Babu rukubil budni ɗin nan ba mu yi shi ba? Ina ganin mun yi. Wani na'am? Okay. To shikenan. Ana ɗauka mun yi shi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin al-mab'uth rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahbihi wat tabi'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Babu rukubil budni a cikin karatunmu na Sahihul Bukhari, Aljami'u Sahih lil Imam al-Bukhari, muna cikin Kitabul Hajj. Za mu tashi babi na 103. Ni na ganin kamar mun yi shi, amma dai za mu maimaita ɗin. A 103 da 104, babu rukubil budni li qawlihi ta'ala wal budna ja'alnaha lakum min sha'airillahi lakum fiha khair فاذكروا اسم الله عليها صواف فإذا وجبت جنوبها فكلوا منها وأطعموا القانع والمعتر كذلك سخرناها لكم لعلكم تشكرون لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم كذلك سخرها لكم لتكبروا الله على ما هداكم وبشر المحسنين. الحج. قال مجاهد سميت البدن لبدنها ولبدنها والقانع السائل والمؤتر يعتر بالبدن من غني أو فقير. شعائر الله استعظام البدن واستحسانها والعتيق إتقه من الجبابرة ويقال وجبت سقطت إلى الأرض ومنه وجبت الشمس. Wato wannan babin yana magana akan budin raƙumi ko musamman sanuwa wanda aka kora domin hadaya da ita. To shin za a iya kora ta kawai, ko mutum wanda yake buƙatan hawa yana cikin tafiya don aikin haji zai iya kuma ya hau a lokacin da yake buƙatan hawa wannan bud ɗin da aka sadaukar da ita domin hadaya? Wato idan an sadaukar da ita domin hadaya za a iya hawanta? To, ya ce saboda faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wal budna ja'alnaha min sha'airillahi lakum fiha khair. Watan budin, in aka ce budin ita ce sanuwa ko raƙuma, watan babbar dabba dai da ake hadaya da ita. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce su ma ya sanya su alamoma ne daga cikin alamomin Allah subhanahu wa ta'ala. Wato sanuwa ma ko raƙumi ma alama ce daga cikin alamomin Allah a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, wanda aka yi taƙlidinta a da yake magabata sun kasance suna da wani al'ada na taqlidul hadi ko wanda yake al'ada ne tun kafin musulunci, amma kuma bayan zuwan musulunci an ci gaba da shi. To duk abin da aka yi taklidin nan, wata ka ɗaura mashi kilada kuma aka yi isharinsa, to alama ce daga cikin alamomin Allah subhanahu wa ta'ala, abin girmamawa ne. Wannan yana da darasi mai yawa ƙarƙashinsa. A watan budin ma Allah subhanahu wa ta'ala ya sa shi alama daga alamomin Allah, abin girmamawa daga cikin ababen girmamawa. To balle a maɗaukaka daga cikin bayin Allah wanda suke tuna Allah subhanahu wa ta'ala, wato suke tuna wa bawa Allah da ganinsu.
Fadhkuru smallahi alaiha sawaf. Watan ku ambaci Allah subhanahu wataala a kansu. To kaga nan yana nufin raƙuma kenan, ko da yake ko sanuwan ma za a iya soke ta. Za a iya soke ta, wato za a iya wajen yanka ta, za a iya ko a soke ko a yanka, illa yanka ya fi sokewa a cikin fi haƙƙi al-baqar. To wato ku ambaci Allah subhanahu wataala akan su lokacin da suke tsaye akan kafafunsu, wato suna tsaye akan kafafunsu guda uku, shi ake ce masa waf, lokacin da aka irin yanda ake musu dai in za a soke su din. To fa idza wajabat junubuha fakulu minha wa at'imul qani'a wal mu'tar. Wato idan suka faɗi ƙasa, suka wato bayan an soke su ɗin kenan, to kuma ku ci, kuma ku ciyar da mabukata da wanda suke ma masu yalwan ma, wato kowa da kowa dai a ciyar da shi daga ciki. Kadhalika sakharnaha lakum la'allakum tashkurun. Haka Allah subhanahu wata'ala ya huwace muku su, ya sauƙaƙa muku. In ba dan Allah ya yi muku tashirin su ba da girman su da ƙarfin su, ba abin da za ku iya, ba yanda za ku iya da su, ko za ku kasance masu godiya ga Allah. Duka wannan ba dan naman nasu Allah subhanahu wa ta'ala yake buƙata ba da ya ce kai masa hadaya, ka yanka dabba ko kai kaza, duk ba naman ne manufa ba. To yanda yake kuma a cikin wannan haka yake a cikin kowace ibada. Lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Wato Allah subhanahu wa ta'ala da naman su da jinin su baya buƙatuwa zuwa gare su, ba zai sami Allah ba, ba shine abin da ake nufi ba. Saboda haka ma'aunin kamar yadda yanzu mutane suke yi, kaga ana ta gasa cikin girman raguna. Idan an yi ne don kyautata ibada ga Allah, don son Allah, ba don gasa da nuna isa da nuna ni ragon miliyan na layya da shi ko miliyan kaza na layya da shi ko nuna isa makamancin wannan ba, to babu komai. Amma idan an yi ne don nuna girma da isa, to lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Ba abin da Allah subhanahu wataala yake so sai ku ji tsoron shi, ku nufi Allah a ciki. Saboda haka wanda ya layya da mafi ƙarancin dabba, idan ya nufi Allah subhanahu wataala a ciki, ya fi lada akan wanda ya yi da guda 100 don nuna isa da fariya da nuna shi yana da hali. Kadhalika sakhkharaha lakum litukabbiru Allah ala ma hadakum wa bashiril muhsinin. To haka dai Allah subhanahu wataala ya huwace maku, ya tashirin su gare ku a waɗannan dabbobin masu girma, amma kuma ga yanan ya sauƙaƙa maku su, za kuma ka ga irinsu. Misali raƙumin nan akwai dabba irin ta ajeji wanda baka isa ka nufe ta ka ce za ka yi mata wannan mu'amalan ba, saboda Allah bai sakhara maka ita ba. Ko sanu wannan akwai ɓauna irin ta a daji wanda baka isa ka ce za ka yi mata wannan wargin. Duk ga dai halittansu iri ɗaya ne, in ma ta shiga cikin sanu ba za a gane ba sanuwa ba ce, sai wanda ya sani ko? Amma ba wanda ya isa ya wargi ya ce zai mata mu'amalan da ya yi wa wannan an'am ɗin, wannan waɗanda Allah ya sakhara ɗin. Wato dai ya danganta, idan Allah subhanahu wataala ya sakhara wa bawa abu, to sai ya zama ya sauƙaƙa mashi sai ya yuyu. Idan kuma Allah bai sakhara mashi, sai ka ga abin gashi amma ya gagari bawa. To haka Allah subhanahu wataala ya sakhare maku su don ku girmama Allah subhanahu wataala a cikin abin da ya shiryar da ku. Bashirul muhsinin, kuma ka yi bushara ga masu kyautatawa, wato wanda ba dan budin ɗin suke kallo ba, ba dan raƙumin da girmanta ko sanuwan da girmanta da nuna isa ba, a'a suna bautawa Allah kamar suna ganin Allah subhanahu wataala, kan Allah suke nufi da duk abin da suke yi na ibadansu ga Allah. Qala Mujahid, Mujahid ya ce summiyatil budna li badaniha. Ina ganin shine daidai, duk da nan an sa li budniha, li badaniha. An kira su budin saboda yadda suke da jiki. Wal qani'u as-sa'il wal mu'tar ya'tarru bil budni min ghaniyin aw faqirin, watan wanda yake rarraba naman, yake bayar da naman budnin Sawa'un yana da hali ko matalauci ne. Sha'airullahi isti'zamul budni wastihsanuha. Sha'airullahi wato isti'zamul budni a wastihsanuha. Wato asa'il alqani mai tambaya, wal mu'tar shine mutumin da yake kiyaye kanshi daga tambaya, bai tambaya, amma ba wai dan ko yana da shi ko bai da shi zai yana da shi yasa bai tambaya, ko kuwa a'a dan bai da shi ne yasa bai tambaya din. Sha'airullahi istizamul budni wastihsanuha. Wato sha'air din Allah shine girmama wannan budin din da kuma a ɗaukaka lamarinta ta hanyar taklid ɗinta da ish'ar ɗinta da sauran abubuwan da ake yi. Wal atiq itquhu min aljababirati. Wato ‘yantacce wannan garin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ‘yantar daga aljababira, garin Makka. Allah subhanahu wa ta'ala ya ‘yantar da shi, Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da ‘yantar da shi daga duk masu nufinsa da makirci ko sharri ko cutarwa. Wa yuqalu wajabat saqatat ila al-ardi wa minhu wajabat ash-shamsu. Ana cewa wajabat wato idan ta faɗi a ƙasa, abu wajaba idan ya faɗi. Wa minhu wajabat ash-shamsu, daga nan aka sami idan rana ta faɗa a ce wajabat, wajabat ash-shamsu, rana ta faɗa. حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم رأى رجلا يسوق بدنة فقال اركبها، فقال إنها بدنة، فقال اركبها، قال إنها بدنة، قال اركبها ويلك في الثالثة أو في الثانية. Wannan hadisin ganin da isnadinsa daga Sayyidina Abu Huraira, ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ga wani mutum yana kora badana, wato a sanuwa. Faƙala irkabha, ya ce ka hau mana. Ya ce innaha badana, ya ce badana ce ya Rasulallah, wato ba a hawanta, ba abin hawa ba ce, ba rahila ba ce. Sai irkabha, ya ce ka hau, ya ce innaha badana. A na uku ya ce irkabha wailak, wato dai kamar tsanantawa, ba za ka ɗauki wannan lafazin da ainihin ma'anansa ba. Ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mashi wailaka, alhali kuma wail mun san ma'anansa tsinuwa ne, ba tsinuwa ake nufi da shi ba. Za ka ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wani lokaci a magana yana ce ma iyali sakilatki ummuki ko taribati yaminuki, ko mun yi bayani a wani lokaci a baya, dai abu ne da aka sani. Waɗannan kalmomin duk da ainihin literal ma'anansu yana da zafi ƙwarai, to amma ba a nufin haka idan aka ji su, watan ba kalmomi ne da ake nufin ainihin ma'anansu ba. Shi yasa shi ma'anan abu dole dole sai ka lura da wanda ya faɗa, ka lura da wanda aka faɗawa, ka lura da wajen da aka faɗa aka yi amfani da shi kafin ka san menene ma'ana. Ba ka ɗaukan abu kawai ka bashi ma'ana. Wannan yana cikin inda ake samun matsala da masu ɓatanci ga bayan Allah saboda wasu maganganu masu ishkali a cikin maganganunsu, wato lafuzza wanda suke da ishkal a cikin abin da suke faɗi. Abin da ba su ganewa shine da akwai ƙa'idoji da malamai suka aje wajen mu'amala da duk wata magana wacce ta zahirinta ya saba da zahirin addini, wato zahirin shari'a. Akwai ƙa'idoji da malamai, kuma duk wanda bai aiki da wannan ƙa'idojin ba ya rage nashi. Daga cikin ƙa'idojin shine kowace magana ta fito, ko daga wane ne, sai ka auna, ka bijirar da ita ga littafin Allah da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko wane ne ya wannan maganan, babu istisna'i. To idan ka bijirar, sai ka yi ƙoƙari ka gashin tana da wani tawili. Idan dama in ma'ananta na zahiri ya dace da ayar Qur'ani, ya dama ba maganan bijirarwa, ana maganan an saba ne. To sai ka duba gashin cikin tawilolin da ka sani za ka iya wannan magana, tana da wata tawili da za ka iya mata wata fassara da za ta dace da Alƙur'ani ko da sunna.
Idan da wannan fassaran, to sai ka ɗauka cewa wannan fassaran shine abin da ake nufi da wannan magana. Sannan na biyu, dole ne ka duba wane ne ya magana. Idan mutumin da ake wa kyakkyawan zato ne, ake wa fatan alkhairi, salihi, mutumin da ba a san komai sai nagarta daga wajensa ba, da salah, to irin waɗannan idan suka yi magana ana kyautata wa maganan su zato. Ba a haɗa su da magana. Shine zaka ji bayan Allah suna cewa innal qawlal wahida la yatafawwahu bihi ithnani fayuqbala min ahdihima wa yuradda ala al-akhar. Magana ɗaya mutane biyu za su faɗa, sai a karɓa daga wajen ɗaya, ɗaya kuma a mayar masa. To ana lura da wane ne mutum da ya yi wannan magana, ya yake a cikin salahi. Wannan ne dalilin da shatahat ɗin Abu Yazid al-Bastami da irin su a Maulana Sheikh Abdulkadir al-Jilani radiyallahu anhu, babban malami Ibn Taymiyyah yake duk lokacin da ya gamu da su yake iya ƙoƙari sai ya masu tawili, sai ya masu tawili. Ba wai ba shatahat ɗin bane, shatahat ne masu girma, amma saboda wannan wanda aka ruwaici shatahat ɗin nan daga wajensa, wanda ya faɗa mutum ne da aka san shi da nagarta, mutumin Allah ne, mutumin kirki ne. Saboda haka ko da ya faɗi magana da zahirinta ta yi karo da shari'a, to dole a yi ƙoƙari a awwala wannan maganan, a maida ta zuwa abin da ya dace da shari'a. Ba za mu ɗauke ta a zahirinta ba. Ba wata magana da za a ɗauke ta daga kowane ne a zahirinta wacce ta saba da shari'a. Dole ne a yi tawilinta idan akwai mahmal na tawili. Idan kuma babu mahmal na tawili, shikenan sai a mayar masa da maganansa. Amma kuma kaga duka wannan aiki ne na malamai. Ba kowa ne kawai zai zo ya ce ai shikenan kawai kowace duk maganar da ya ji ya ce korarre ne ko abin mayarwa ne ga wanda ya yi shi ba. Ba haka ake yi ba. Inda haka ake yi da shikenan addini ya koma da ahwa. Akwai ma'aunai, sannan kuma dole ya zama kowace magana a kuma wannan ga nan za a ga malaman hadisi ma ba za a ga irin su Alhafiz Ibn Furak ba yana da littafi a Mushkilul Hadisi wa Bayanuhu ba, ana ɗaukan hadisai wanda suke da iskali, gashi maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, amma ma'anansa, domin shi magana da ka sani yana da matakai na fahimta, kuma su malamai duk sun san wannan matakan. Ba kowane magana ne nassi ba, ba kowane magana ne ma'anan shi, lafazinsa da ma'anansa abu ɗaya ba. Akwai maganan da dole sai ka fahimce shi a babin majazi, akwai maganan da a'a zahirinsa ne, akwai maganan da a'a a haka mushkil ne, akwai gayanan dai. To kuma wannan duka malamai ne suka san wannan, za su rarrabe irin waɗannan maganganu. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in ya faɗi irin wannan, in ya ce sakilatki ummuki, kaga magana ce mai girma, amma ba a nufin shi, ba a nufin shi, ba a nufin shi. Kaman Bahaushe, ba ina kamanta maganar Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam da maganar Bahaushe ba, amma dai kawai ina bada misalin da Bahaushe zai gane. A kaga a ma'anan Hausa aka ce shege shine mara uba, ko? Amma wasu musamman matasa da wanda ba almajiran ilimi ba za su iya amfani da wannan kalman suna nufin yabo, ko? Saboda haka ashe sai ka kalli siyaƙin da aka faɗe shi, sannan za ka iya sanin me ake nufi da shi, ba kawai daga kaji an faɗa. To kuma wannan shine illan wanda koyan yare yayi, wanda koyan Hausa yayi, kawai ya karanta a mu'jam ko an karanta shi cewa wannan kalmar ma'ananta kaza, saboda haka duk inda ya gamu da ita sai ya ce wane ya ce wane baya da uba, wane baya da uba, saboda na karanta wane a wani waje a cikin maganarsa ya ce masa kaza, ko ba haka ba? To kuma kaga ba shine ma'auni ba, shi ya faru ne da rauninsa, saboda ma'ana ɗaya ya sani nata, bai san cewa ma'anan za ta iya faɗi ta ƙunshi wasu abubuwa ba. To haka dai kaman a nan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wailaka, ba za ka ɗauke shi da ma'anan shi na ma'ajami ba, wato ma'anan shi literal ma'anansa ba, za ka matsa da shi daga wannan literal ma'ana ɗin. حدثنا مسلم بن إبراهيم قال حدثنا هشام وشعبة بن الحجاج قال حدثنا قتادة عن أنس رضي الله تعالى عنه Anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam ra'a rajulan yasuqu badan. Kaga anan ma an sa yasuqu badanatin, sai an gyara yasuqu badanatan. Faqala irkabha, qala innaha badana, qala irkabha, qala innaha badana, qala irkabha thalathan. Watan dai ya maimaita mashi har sau uku kamar dai hadisin da ya gabata. Qatada an Anas, mun sani akwai an ana a ciki na Qatada, sanannen abu ne, kila shine dalilin da yasa ya fara kaddamar da hadisin Abu Zinad anil A'raj. Duk da ga nan kuma ka san dai Qatada din kuma daga wanda suka ruwaita daga wajensa ka san dai su wane ne, su Shu'batunul Hajjaj ba magana a kansu, shi ma Qatadan ba magana a kansa, an anansa ne dai akwai magana a kai saboda tadlis. Babu man saqal budna ma'ahu. Wato wannan babin yana magana akan koro budin din daga Hillu zuwa haram. Wato mutum ya zama ya koro dabban da zai yi hadayanta tun daga Hil ya shigo da ita haram. Kamar yadda ka sani dole ne ta haɗa Hillu da haram. Amma dai malamai sun yi magana akan sauk ɗin nan, suna ganin cewa ana nufin raƙumi ne, domin sanuwa ila irin sanunsu Allahu alam ba su da ƙarfin, in ma suka yi duk za su rame. Shi yasa in ka ga masu kiwon shanun nan daga Yola su ɗauka su tafi can Ogun da Ondo da ina ne, sai ga shanun duk sun rame sun kanjame kafin a kai, saboda ba za su iya ba. Ba kamar raƙumi ba ne wanda yake ɗaukan lokaci mai tsawo, baya buƙatuwa zuwa ga abinci ko ruwa da sauransu, kuma yake jurewa tafiya mai yawa. To haka kuma awaki ka san ba za su iya. Don haka dai abin da ake nema dai daga wurin su komin kankantan inda suka haɗa. Amma za ga nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi tun daga Zulhulaifa, watan Ahya'ul Madina, ya kora a abin hadayansa sallallahu alaihi wa sallam. حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا الليث عن عقيل عن ابن شهاب عن سالم بن عبد الله أن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما قال: تمتع رسول الله صلى الله عليه وسلم في حجة الوداع بالعمرة إلى الحج وأهدى، فساق معه الهدي من ذي الحليفة، وبدأ رسول الله صلى الله عليه وسلم فأهل بالعمرة ثم أهل بالحج، فتمتع الناس مع النبي صلى الله عليه وسلم بالعمرة إلى الحج، فكان من الناس من أهدى فساق الهدي، ومنهم من لم يهدي. فلما قدم النبي صلى الله عليه وسلم مكة قال للناس: من كان منكم أهدى فإنه لا يحل لشيء حرم منه حتى يقضي حجه، ومن لم يكن منكم أهدى فليطف بالبيت وبالصفا والمروة وليقصر وليحلل ثم ليحل بالحج، ومن لم يجد هديا فليصم 3 أيام في الحج و7 إذا رجع إلى أهله. فطاف حين قدم مكة واستلم الركن أول شيء، ثم خب 3 أطواف ومشى 4، فركع حين قضى طوافه بالبيت عند المقام ركعتين، ثم سلم فانصرف، فأتى الصفا فطاف بالصفا والمروة 7 أطواف، ثم لم يحلل من شيء حرم منه حتى قضى ونحر هديه يوم النحر، وأفاض فطاف بالبيت، ثم حل من كل شيء حرم منه، وفعل مثل ما فعل رسول الله صلى الله عليه وسلم من أهدى وساق الهدي من الناس. Wannan hadisin kamar yadda muka ce babin yana magana akan kora hadaya daga Hillo zuwa haram. Ganan da isnadin shi daga Sayyidina Abdullah ibn Umar radiyallahu ta'ala anhuma. Yace tamatta Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi hajjatil wada. Wato kalmar tamatta ɗin nan ya bada iskali ga malamai da dama, sun yi ta maganganu akai me Sayyidina Abdullah ibn Umar yake nufi da tamatta. Domin dai mun sani babu saɓani cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba hajju tamattu'i yayi ba, kuma ko daga masu yaƙin yanda aka bayanin a ciki ya nuna ba hajju tamattu'i ba ne, hajjul qiran yayi bayani. Duk Duk da kamar yadda muka sani akwai saɓani cikin shin hajjul qiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ko ifrad. Mafi yawa sun tafi akan ifrad yayi, saboda hadayan da yayi ne kawai a babin ciyar da mabukata. Da dama kuma sun tafi akan kiran yayi, saboda haka hadayan shi hadayan kiran din ne kamar yadda yake a wannan hadisin da Sayyidina Abdullah ibn Umar, Allah ya kara musu yarda. To tamatta anan malamai suka ce kawai ana nufin dai haɗawan ne, watan haɗa umra da hajji. Wasu kuma suka ce a'a, tamatta anan ana nufin umurnin da yayi na ayi umra da hajji, ayi tamattu'i. Ka san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ba tamattu'i ba, amma yayi umurni da ayi tamattu'i. Wannan yasa wasu malamai suke ganin kamar Ahmad ibn Hanbal suke ganin tamattu'i shine mafificin nau'o'in hajji, saboda shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi umarni da ayi, kuma har a ciki ma ya ce law istaqbaltu min amri mastadbartu, wato da a ce zan dawo da abin da ya wuce, to ma suktul hadiya wala ja'altuha umratan, da na maida ta nima umra, in yi umran, in yi tamattu'in, wato in yi umra daban, in yi hajji daban. To dalilin haka wasu malamai sai suka ce a nan da aka ce tamatta a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ana nufin amara bit tamattu'i, watan yayi umurni da ayi tamattu'i, ba shi kanshi yayi ba. To wanda suka ga waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi musu umurni da su tamattu'i suna tamattu'i, sai suka ruwaita a matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi. Bil umrati ila al hajji wa ahda, kuma ya hadaya, wa saqa ma'ahu al hadiya min dhil hulaifa, watan tun daga dhul hulaifa ya kora a hadayan da yayi sallallahu alaihi wasallam, raƙumi wajen 100 ko sallallahu alaihi wa sallam. Bada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa ahalla bil umrati thumma ahalla bil hajji. Wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai fara ihlali da umra. Wato dai anan kawai ana nufin dai ya shigar da umra cikin hajji, domin yadda muka sani hajji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abin da mafi ingancin ingantattun hadisai afwan suka tabbatar ihlali yayi da hajji kaman kirani kenan. Za a ihlali da hajji sai a shigar da umra cikin hajji. In aka ihlali da umra, sannan bayan an yi tahallul daga umra aka ihlali da hajji, ya zama tamattu'i. Amma ibadan kirani ana ihlali da hajji ne sai kuma a shigar da umra cikin hajji, ko umratun fi hijja. To fa ahalla bil umrati thumma ahalla bil hajji, ana nufin da ya fara yin umra sannan kuma ya zo ya hajji. To kuma dai ko an ce umratun fi hijja ko an ce hijjatun wa umratun ko haka, duk dai abu ɗaya ne. Dan haka in ma an ce ahalla bil umrati thumma ahalla bil hajji, ana nufin dai ya haɗa su gaba ɗaya sallallahu alaihi wa sallam. Fatamatta an-nasu ma annabi sallallahu alaihi wasallam bil umrati ila al hajji. Sai mutane su ma suka yi a tamattu'i da umra cikin hajji, wato suka yi kiranin kenan a wancan fahimtan, ko a'a sun yi abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya musu umarni na sun yi tamattu'i a cikin aikin hajji, wato sun fara yin umra suka yi tahallul sannan kuma suka fita a yawmu tarwiya zuwa suka ɗauki ihrami da garin Makka. Wa bada okay fa kana minan nasi man ahda fa saqal hadiya. A cikin mutane akwai wanda ya koro hadayansa, saboda haka yayi hadayan tunda ya koro, wato tunda sun haɗa hillu da haram, shine abin da ake nufi da fasaka ɗin, tunda dai hadayansa ya haɗa hillu da haram, to shikenan yayi hadaya. Ko da daga Arafa ne mutum ya koro hadayansa zuwa cikin Makka, ya haɗa hillu da haram. Ina fatan mun fahimta. Ya zuwa Manhar inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yanka hadayansa, ko da daga Arafa zuwa wajen ne, shikenan dabba ta haɗa hillu da haram. Fa kana minan nasi man ahda fa saqa al-hadi wa minhum man lam yuhdi. Falamma qadima an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam Makkah qala lin-nas. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo Makka, wato kadima ya kusanto kenan ko ya shigo. Man kana minkum ahda fa innahu la yahillu li shay'in haruma minhu hatta yaqdi hajjahu. Duk mutumin da ya koro hadaya, wato ya niyan kiran kenan, to baya wani abu da zai halatta gare shi tunda ya riga ya koro hadayansa ya shigo da shi. To la yahillu li shay'in haruma minhu, ba abin da zai halatta masa na cikin abubuwan da aka haramtawa mai hajji na kusantan iyali, ɗaura aure, shiga lamarin mata, a yanke farce, yanke gashi, a sanya mahit, abin da aka ɗinka, sanya rufe kai, duk dai abubuwan nan guda tara da aka sani. Hatta yaqdi hajjahu. Wa man lam yakun minkum ahda, amma wanda bai koro hadayansa ba, wato bai zo da niyan kenan kiran ba, falyatuf bil baiti wa bis safa wal marwati wal yuqassir. Shikenan sai ya dawafi da ɗakin Allah, kuma ya yi tawafi a Safa da Marwa, wato ya sa'ayi kenan. Wal yuqassir, sai ya saisaye na gashinsa, ya rage gashi saboda ya sami daman bayan tawaful ifada ya yi halq, ya aske kan gaba ɗaya. Wal yahlil, shikenan sai ya halatta, wato duk abin da yake ya haramta gare shi saboda ihrami sai ya zama ya halatta gare shi. To bayan nan kuma thumma liyuhilla bil hajji, bayan ya sauke umransa, sannan kuma sai ya ihlali da hajji daga cikin Makka. Faman lam yajid hadiyan, wanda bai sami hadaya ba cikin man ahalla bil hajji din, falyasum thalathata ayyam, sai ya azumi kwana 3 fil hajji, wato a cikin kwanakin hajji. Mun yi bayanin nan gwargwado da ɗan tsawo cewa me ake nufi da azumi cikin kwanakin hajji. Kamar yadda malamai suka ce, a bayan idar da umransa shine kwanakin hajji, ba kafin umran ba. To ko da ke wasu sun tafi akan cewa idan aka yi, saboda bai zama mashi wajibi bayan idar da umran ne lokacin da zai ɗauki zai cikin kwasu ne suka shiga kwanakin hajji. To idan ya yi a cikin wannan kwanakin, da yawa sun tafi akan bai yi ba. Haka kuma kwanakin hajji da aka fi so su ne 7, 8, 9, ko 6, 7, 8 ga wata, ya danganta. Amma 7, 8, 9, to kaga in har zai yi 9 saboda yana tamattu'i, ya haɗa da azumin ranar Arfa kenan. Duk da mai hajji ba zai yi azumin Arfa ba, amma shi saboda yana tamattu'i zai iya azumtan wannan ranar. Idan kuma bai sami yi a wannan kwanakin ba, to zai iya yi a cikin ayyamu tashriq a ƙaulin da dama daga malamai, wanda shine kuma mafi rinjaye. Idan ayyamu tashriq suka wuce, to mafi yawan malamai sun tafi akan cewa wannan azumin ya riga ya tashi a kansa, sai dai kuma ya san yadda zai yi ya yanka, ba maganan azumi kuma, saboda thalathati ayyamin fil hajji, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fil hajji. To kuma da ayyamut tashriqi sun ƙare, shikenan ayyamul hajji sun ƙare. Wa sab'atin idza raja'tum, wasu ma suna ganin an shiga ayyamus sab'a daga wannan ranar, ko da bai koma gida ba, kawai ayyamus sab'a kuma sun shiga, da ayyamut tashriqi sun ƙare. Wa sab'atin idza raja ila ahlihi, to amma wannan shine asali, idan ya koma zuwa ga ahlinsa sai ya yi ragowar guda bakwai din. Fa tafa hina qadima makkata wastalama ar-rukna, wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya dawafi lokacin da ya zo Makka, wastalama ar-rukna awwala shay'in, wato farkon abin da ya fara yi da zai dawafi shine yayi istilamin rukn, ya sumbaci alhajarul aswad. ثم خب ثلاثة أطواف, sannan sai ya ramla wannan ɗan sassarfan da ake yi, ba kawai manufansa motsa dukkan kafaɗu, motsa dukkan jiki a cikin tafiya, ta yanda wato mun san dai hikiman haka, kowa ya san me yasa Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yayi wannan khab ɗin a wannan lokacin, wanda yasa wasu ke ganin cewa yanzu ba Ba dole ba ne saboda dalilin hikiman hakan. To amma dai khudhu anni manasikakum ya sa shine abin da ya fi dacewa. Wa masha arba'an, sannan kuma yayi tafiya a ragowan ashwaq guda huɗu. Faraka hina qada tawafahu bil baiti inda al maqami rak'atayn. Sannan kuma bayan ya yi tawafi ya yi sallah raka'a biyu a daidai maqam, amma dukkan ɗaki wurin sallah ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yayi a maqamin Ibrahim. Wannan raka'a biyun cikon ɗawafi ne. Shi yasa gaba ɗayan malamai, wato na ce gaba ɗayan malamai na nufin jamhurin su magabata, an sami khilaf shaf, amma yanzu an maida wannan khilaf ɗin kuma shine kamar alƙawlin rajih, amma asali shine wannan ɗawafin sallolin sallar raka'a biyu sashin ɗawafi. Da haka idan mutum bayan idar da ɗawafi kafin ya yi sallah ya rasa alola, to sai ya jadda alola ya maimaita ɗawafi, saboda dole ne ɗawafin su zama muttasila bis salat. Wato muttasila ba ana nufin muttasila bi taharatin wahida, ba muttasila alwaqt ba, ba muttasilat alwaqti ba. Saboda haka ba laifi an idar da ɗawafi daidai lokacin za a tada sallan azahar ko la'asar, za ka tsaya kai sallar azahar ɗinka ko la'asar da liman zai yi. In ka idar sannan ka je kai rakatai tawaf, babu laifi. Mun karanta ma a baya Sayyidina Umar ya taɓa idar da ɗawafi ya zama kuma lokacin hana sallah ne daidai lokacin. Saboda haka sai ya fita kuma yana so zai kama hanya, tawaful wada' ne. Saboda haka sai ya fita, sai da ya nisa lokacin sallah ya yi tukuna, lokacin da rana ta gama faɗuwa, sannan sai ya yi sallan sarakatai tawaf. Thumma sallama fansarafa. Wato sai ya tashi ya sallama, sai ya tashi bayan idar da sallah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fa ata safa fa tafa bis safa wal marwati sab'ata atwaf. Sannan ya zo safa kuma ya yi sa'ayi guda bakwai. Thumma lam yahlil min shay'in haruma minhu hatta qada wa nahara hadiyahu yawman nahri. Sannan kuma bai tahallul ba, ka gano na ba azumi ba hajjin tamattu'i ba ne, bai tahallul daga komai daga wanda ya haramta gare shi ba, wato waɗannan abubuwan da aka haramta wanda yake cikin ihrami, hatta qada, har ya idar da aikin hajjin shi, wa nahara hadiyahu, kuma ya yanka hadayansa yawman nahri. Mun san yawmun nahri, washe garin ranan Arafa. Wa afada, kuma yayi ifada, yayi tawaful ifada kenan. Fa tafa bil baiti, yayi dawafi, thumma halla min kulli shay'in haruma minhu. Sannan bayan tawaful ifada sai ya zama yayi tahallul daga komai da da ya haramta gare shi, saboda ya kammala ayyukan hajji na farilla. Wa fa'ala misla ma fa'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wato Sayyidina Abdullahi ibn Umar ya aikata kwatankwacin abinda afwan, Sayyidina Abdullahi ibn Umar ya ce duk mutumin da ya kora hadayansa, wato zai ni yana niyan kirani, to ya aikata irin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya aikata. Man ahda wa saqal hadiya minan nas, duk mutumin da ya zama ya koro hadayansa, to shi ma ya yi kirani irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi. Wa an Urwata an Aishata radiyallahu ta'ala anha akhbaratu an an-nabiy sallallahu alaihi wasallam في تمتعه بالأمرة إلى الحج، فتمتع الناس معه بمثل الذي أخبرني سالم عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. Wato wannan hadisin kamar yadda Salim ya ruwaita daga Abdullahi ibn Umar, a Urwa ma ya ruwaici makamancinsa daga Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, Cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya haɗa umra da aikin hajji, wato yayi kiran. Ina ta kallon lokaci ne, amma dai za mu iya ƙara hadisi ɗaya ƙila ko? Ya akwai tambayan jiya, amma baka tuna min ba, sai na tuna wa kaina dai. To, ma haƙura haka nan? To shikenan. Sai mu shiga sabon babi. Ni ba na son sa, to shikenan, insha Allah, Allah ya karɓa mana. Alhamdulillah. Akwai tambaya mai alaƙa da wannan? To a fara shi? To. To.
Na.
To. To.
Mutum ne da ya bar Muzdalifa ya zo ya yi jifa saboda zahama da ake yi.
Na.
Sai kawai ya zo, sai ya dawo Mina kawai ya yi aski ya cire libasul ihram.
Na.
Da ya zo ya yi jifa na ranar farko, sai ya zo ya yi aski, sai ya dawo Mina kawai ya cire libasul ihram ba tare da ya je ya yi ifada ba saboda gudun zahma.
Ba komai.
Na'am.
Sai ya je ifada ɗin.
Daga baya. Na'am.
Na'am. Ya bari bai yi a ranan ba?
Eh, shine abin da ake.
Ba komai, sai ya yi ranan da ya sami dama washe gari. Amma dai bai tahallul ba, ya san cewa bai tahallulul akbar ba har yanzu, har sai bayan ya yi ifada.
Ba zai je ma sauran abubuwa ba kenan.
Yawwa, ba zai yi ba, haramun ne.
Na'am. Na'am.
Na'am.
Na'am. Na'am. An ce kuma bayan wannan akwai bashin huɗu ba na sati.
Ai ba zai yi ba, za mu haɗa abu da yawa. Na'am, akramakallah.
Kalla batun aure ne, wani ya aure yana ta matarsa sai ta yi ridda, to amma sai ta koma Kirista. To aka ce auren ya mutu don ridda, wasu kuma suka ce a'a, tunda ta koma Kirista ne dama yana da ‘yanci ya auri Kirista. To ya matsayin wannan al'amari?
Mutum ne yadda ka faɗa haka ne, saɓani ne. Wasu na ganin cewa riddan ya kashe auren, sai an sake ɗaura masa aure. Wasu kuma suna ganin a'a, tunda ta yi ridda zuwa Christianity, to dama Christianity musulmi ya halatta ya auri Kirista. Amma matsalar ita ce, ƙaulin farkon shine mafi inganci. Ƙaulin farkon shine mafi inganci, amma ka yafe mun tsawaita bayani. Wato wannan barin addinin da ta yi ya haramta mata, ya haramta auren, saboda ya haramta abubuwa da yawa. Na'am. Na'am, akramakallah.
Da ya ɗaura aure an kawo test na da aka saba yi, sai ɗaya bai kawo ba, shi angon bai kawo test ɗin shi ba, sai amaryan ta kawo, yana ta delay. To bayan kuma lokaci na wucewa saboda baƙi sun zo, sai ya alƙawarin zai kawo ma liman ɗin ya gani, sai aka ɗaura auren. Bayan kwana ɗaya sai bai kawo auren ba, aka kai yarinyar, sai yake cewa shi ya yarda da kansa, in su ba su yarda da ƴarsu ba to shi ba ruwansa. To shi ne sai aka ɗago tambayan cewa shi limamin zai iya kashe auren akan wannan matsayin ko kuma?
Wallahi ban fahimta ba. Ba a riga an ɗaura ba.
Amma bai kawo, sai daga baya ya kawo wannan maganan, shi bai kawo test ɗin ba.
To, wato auren an gina shi akan sharaɗin sai an kawo test kenan.
Na'am.
Za a ɗaura. Ai kawo test ba sharaɗi ne na aure ba. A tunda an ɗaura aure, aure ya ɗauru. An sami arkan ɗin aure. Wali, sadaki, shaidu, shikenan. Siga, aure ya ɗauru. Ina fata an fahimta. Sai dai kawai idan ya zama da yake sharaɗi ne, idan bai cika ba to za a sa alƙali ya tilasta masa ya cika.
Saboda mafi cancantan sharuɗa da cikawa shine sharuɗan da kuka istihlalin farj da shi. Da za a tilasta masa ya cika wannan sharaɗin ya kawo, idan sharaɗi ne aka yi da shi sai ya kawo. Amma idan urfi ne kawai, to ba dole ba ne. Duk da urfi abin girmamawa ne, amma ba dole ba ne in bai kawo ba aure ya yi. Na'am?
Ɗaga hannu ba ka ɗaga hannu ba. Ɗaga hannu.
To, wallahi ba a hana ba, amma dai ka san dai shi wannan kawai abu ne wanda mutane suka sanya wa kansu, ba abu ne wanda za a ce shari'a ta sharɗanta shi ba. Ko? Abu ne da mutane suka sanya wa kansu, saboda haka ba zai zama sharaɗi na a ce aure ya lalace bai yi ba duk da dukkan rukunan aure sun tabbata. Ko? Shi baya cikin rukunan aure, wani magana ce ta lafiya, tsoronsu da dacewa na jini da makamantan wannan, wanda lallai wasu daga cikinsu abin dubawa ne a shari'ance, wasu kuma shari'a bata ɗaura maka ba, ka bincika. Allah ya suturta, ka bar shi a suturce kawai da shi. Allah ya suturta ma bawa wannan abin. Kuma Allah na da hikimomi cikin abubuwan da yake yi. Ni da yake ba layi na ba ne likitanci, ba zan iya bayani ba, amma dai akwai hikimomi. Duk abin da kaga Allah ya yi akwai hikimomi a ciki. Da a ce wannan auren ba to yana da haɗari, haƙiƙanin haɗari, to da tun asali shari'a ta hana. Duk da na'am, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku duba cikin idanun ansar da sauransu da maganganu makamantan wannan da suke nuna cewa babu laifi a duba wasu abubuwa kafin aure. Amma akwai abin da za a iya dubawa, akwai abin da kuma takalluf ne wanda Allah bai sauke ba. Kuma yanzu dai muna magana ne kawai a shari'ance, shin wannan auren yayi ko bai yi ba. Ba muna magana ne akan ya dace a yi wannan dubawan kafin aure ko bai dace. Muna magana kawai aure ya ɗauru ne ko bai ɗauru. So gaskiya aure ya ɗauru, kawai dai a shi wannan idan sharaɗi ne aka yi da shi, to shi kenan sai a tilasta masa ya kawo, kuma an san hanyar da ake tilastawa. Amma alƙali ba zai iya raba aure. Idan ma shine tambayan ka da kai, alƙali, ai liman ba zai iya raba aure ba, alƙali ba, liman ba zai iya raba aure ba, alƙali zai iya raba aure. Na topic namu ta ai lokaci ya tafi, kun karar da lokacin da kamar ba ku so ne saboda kun san abin da zan faɗa. Alhaji Mahiru Albarnawi, akramakallah. To, wato a taƙaice mun fara magana jiya akan ma'azif, wato kayan kiɗa. Wala wannan maudu'i ne mai wahala. Wahalan shi ya fi yanda muke zaton shi. Ya danganta da wa za a yi wa fatawa. Idan almajiran ilimi ne, to za a yi musu tafsil mai tsawo, kuma za a kalli matsalan ta babin maqasid, kuma za a kalli matsalan a babin wasila, kamar yadda na faɗa jiya. Kusan duk abin da ya kamata a faɗa an faɗa, illa kamar yadda na ce mulakhasan. Wato hadisai bayyanannu sun haramta kayan kiɗa. Kuma ka san ba za a haramta kayan kiɗa ba sai dan kiɗan, ba dan su kansu kayan ba ne aka haramta su, dan abin da ake yi da su. Bayyanannun hadisai ba wani kokonto cikin su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Bukhari ga yanan, ya ce zamani zai zo wa mutane suna halatta farjin mata, watan zina kenan. Allah ya kare mu, su nuna su kawo uzurruka da za su halatta abin da Allah ya haramta na mace da harir da naman alkhanzir da kayan kaɗe-kaɗe. Wani riwaya ya zo walƙina, wato da mace irin mai rera waƙa, mace zabiya, mace zabiya. Wani riwaya ya zo walmaita, mataccen nama. To, wannan shine asali. Akwai hadisai da yawa da suke ayyada wannan.
Cewan kiɗa mutlakan kaɗe-kaɗe ba su halatta ba a shari'a. Amma kuma shine ƙaulin malaman Malikiya, Hanafiya, Hanbaliya. Duk sun tafi akan cewa kiɗa bai halatta ba ƙaulan wahidan mutlakan. Sai dai an zo tafsili a ce banda duf. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce kada a sanya biki sha'ani kamar mutuwa, a ɗan yi murna kuma a ɗan buga duffu don a nuna cewa wannan biki ake yi, aure ake yi. To don haka suka tafi akan cewa a wajen aure kaɗai ya halatta a yi duf, wasu suka tafi akan wannan. Ko kuma abin da kaɗai ya halatta shine duf. Duf, kamar yadda ɗan uwan da ya tambaya jiya ya tambaya, shine kaman abin da yanzu ake ce ma bandir, shine duf. Watan duk abin da ba a rufe shi ta fuska biyu ba, shi ake ce ma duf. To amma kaga ai wannan ma kalma ce mai faɗi. Watan dai ana nufin kawai in ka lura, watan wannan a lafuzzan hadisai da suka zo kenan. Wasu malamai sun kalli wannan, saboda haka kawai suka ce kaulan wahidan bai halatta ba. Amma wasu sun tafi akan cewa ba haka bane, tun a magabata an yi saɓani. Kaman At-Tabari ya ambaci Ibrahim ibn Sa'ad da Al-Anbari cewa sun tafi akan cewan ba haramun bane, kuma shi ma Imam Shafi'i an ruwaici kaulan daga wajensa, watan yayi tafsili. To inda tafsilin take shine wanda suka kalli dalilin haramta kayan kiɗa sai su bambanta maka, sai su ce duk kaɗe-kaɗe wanda suke alatul lahawi ne, watan abubuwa ne da suke shagaltarwa daga Allah, su haifar da shagala, to ba su halatta ba, ba su halatta ba. Amma duk abin da ba wannan ba, wanda ƙila ma zai iya ƙara kusantarwa da Allah, to babu laifi. To amma nan inda saɓanin yake shine, wato shin a cikin waɗannan ma'azif ɗin akwai yuyuwan wani ma'azaf ya zama abin da zai kusantar daga zuwa ga Allah subhanahu wataala, wato akwai abin da zai zama ba wancan abubuwan lahawi ɗin da ilha'i daga Allah da sauransu ba? To nan ne ake saɓani. Amma dai mafi yawan malamai suna tafiya. Yawanci abin da yasa yanzu mutane suke ganin abin wani bako, saboda bayyanan irin fannoni na yaban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da ake haɗa su da wannan kaɗe-kaɗen na zamani. Yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tabbataccen abu ne, babu ƙauli na biyu a cikinsa, ƙaulan wahidan, tabbataccen abu ne. Amma kiɗa da wannan kaɗe-kaɗen masu da ake haɗa su da shi, to haɗa at-tayyibu bil khabith, haɗa abu mai kyau da mara kyau ne. Shi ma wannan wajen mafi yawan malamai ba matsalan saɓani ba ne. Ba matsalan saɓani ba ne. Haɗa dan an haɗa kiɗa, wato abin da yake damun mutane, abin da yake damun mutane. To ba zan shiga cikin wannan da zurfi ba, amma abin da nake so ku gane, wannan kaɗe-kaɗen da ake yi tare da fannin yabon Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da sauransu, musamman yanzu wanda aka kayayyakin da aka zo da a baya shekara 30 40 da ya wuce, da duffu kaɗai ake yi, ko ba haka ba ne? Da shi kaɗai ake yi. Amma yanzu ba wani abin da ake kiɗa da shi na duniyanci da ba a shigar cikin wannan ba. Ko akwai wanda ya rage? Ƙila ma gwargwadon cashewa, gwargwadon karɓuwan ƙasidar da aka yi ɗin, gwargwadon yadda mai ita ya sami makaɗan da suka cashe masa, suka iya haɗa kiɗan.
Wallahi akwai mutumin da zai saurari kasidan bai ji kiɗan ba. Wallahi akwai shi. Amma shari'a ba ta gina hukunci da ahwal shakhsi fardiyya. Wato wai saboda kai in kana jin kasidan, ma'anonin kasidan zai ɗauke hankalinka daga jin kiɗan. Wannan ba zai zama dalilin da shari'a za ta gina hukunci a kanka ba, a kan al'umma. Hukuncin shari'a ba za ta kalli wannan ta gina hukunci. Hukuncin shari'a tana ginawa akan duka ne ko mafi yawa, duka ko ɗaukaci. Idan za ka duba halin da waƙe-waƙe da kaɗe-kaɗe suka kai yanzu, to za ka gane cewan a babin manufan da shari'a, wato malamai kamar yadda na ce sun yi saɓani, mu bar shi a matsayin saɓani. Wasu suna ganin cewan ba haramun ba ne sai idan ya cakuɗu da haram. Wasu kuma za su ce maka ƙaulan wahidan haramun ne. Wanda suka ce ƙaulan wahidan haramun ne sun lura da zahirin hadisi. Wanda suka ce ba haramun ba ne sun lura cewa hadisin ya haramta saboda manufa ne. Wato akwai hadisai da yawa da zaka samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya haramta abu, amma ba abin ake nufi ba, kinaya ne akan wani abu. Kamar yanzu misali irin hadisin al-namisa wal mutana al-washima wal mustawshima namisa wal mutanammisa, waɗannan al-mughayyiratu li khalqillah. Kaga ko mu muna yara, in ka ga mace da kalangu a wasu bi'at, ban ce duka ba, da kalangu alamar matar banza ce. Ko ba ga ban san yanzu ba, alamar matar banza ce. To wannan ɗabi'an nata hadisi ke hanawa. Duk inda ka ga mace da irin wannan sifan, to kawai kaza ce. Ina fatan an gane. To in aka zo, in hadisi ya zo zai magana, sai ya hana sifan, yana nufin hana wancan, kinaya ne. To saboda haka sai suka kalli haramta kayan waƙa da kayan kaɗe-kaɗen nan da aka yi a babin man'ul wasa'il, cewa an hana ne saboda wasa'il ne na wancan tarkacen da wasan banzan da abubuwan ilha'i ɗin nan, wanda yake kuma duk in ka lura duk inda harkan shaye-shaye, zinace-zinace da me suke nan, duk inda kaɗe-kaɗe yake wajen. To sai an hana kaɗe-kaɗen ne saboda wancan abin da ke tattare shi ko abin da zai iya kaiwa zuwa gare shi. Idan ya zama saɓanin haka ne, to hukunci zai canza. Wannan da yawa daga malamai sun tafi akan wannan fahimtar su, cewa ba muharramun ne mutlaƙan ba. To shi yasa na ce matsala ce mai wahala. Yanzu in ka zo ka ce mutane bai haramta ba, to ba za su gane haddi ba. Don haka a zo a sa kiɗan yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ai ta tiƙa rawa maza da mata, ai ta cakuɗa maza da mata, ai ta rawa ana tashewa, ba maganan ta'ammulin ma'anonan da ake faɗa, wata riskan ma'anan da girmama ma'anonin na yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ɗin. To kaga wannan haɗari ne da dole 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 alfaqih yayi iya ƙoƙarinsa wajen dakatar da wannan fitinar. A za a kira sallah.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة.
الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Sannan abu na biyu, wato dan kai fatuwa, dan kai tahririn fatuwa, abubuwa da yawa ake lura da su. Su nake ƙoƙarin warwarewa yanzu. Abu na biyu, halin da al'umma take ciki. Halin da al'umma take ciki. Da yawa daga cikin al'umma, da yawa daga cikin al'umma, lokacin da suke ƙararwa, suke tafiyarwa, in ka shiga motansu, ba da misali a mota, ko ka duba wayarsu, za ka sami waƙoƙi da kaɗe-kaɗe. Wato masu ma muhimmanta addini nake magana, ba masu duniyanci ba. Za ka sami waƙoƙi da kaɗe-kaɗe a matsayin suna jin wannan wani abu ne da yake ƙara kusanta su da Allah, a 80% abin da suke saurara. Ila Alƙur'ani ya sami 10 ko 5. An fahimce ni? To dalilin wannan, idan ka tambayi malami fatawa a matsala, sai ya hana wancan ɗin ƙaulan wahidan, mutlaƙan. Saboda al'umma ta wani irin zamewa, malamai suna cewa duk mutumin da Alƙur'ani bai ishe shi samun duk ahwal da yake nema ba, to mu'tallul hal. Wato idan Alƙur'ani bai ishe ka ka sami tsanatsuwa, ka sami jin daɗi, ka sami taraƙi, ka sami ƙarin kusanci da Allah, ka sami sakina, ka sami duk abin da ake nema. Idan ya zama wani abu ya fi maka Ƙur'ani, to kana da lalura a cikin halinka, kana da rashin lafiya tattare da kai. Ina fatan mun fahimta. To, al'umma musamman matasa ta yi nisa da fitra, ta yi nisa da maganan Allah, ta yi nisa da jin daɗin maganan Allah zuwa isti'aba da kaɗe-kaɗe. Kuma ka san malamai sun tafi da yawa daga cikinsu, da yawa tun daga su Ibnu Abbas, wa minan nasi man yashtari lahawal hadithi ɗin nan, cewa lahawal hadithi da ake nufi wannan ma'azif din. Dan haka idan zaka tambaye ni magana a ilmance, zan ce maka ba duka kiɗa ne zai iya zama haramun ba. To amma ya zan yi idan zan ba da amsa ga kowa da kowa in iya bambance masa wanne ne ba haramun ba, a wani hali ne ba haramun ba, a wani hali ne haramun? A dalilin haka sai ya zama nisantar da mutane daga shi shine abin da ya fi. Wannan ko kaɗan ba yana discouraging masu yabon manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ba ne, kuma ba yana sabawa da wasu da yawa sun kan shigo da misali akwai ashabul ahwal, za a tambaye su kila su ce maka ai kiɗan nan ma shi ma yana tunar da mutum Allah. Wannan ba fatawa ce ta shari'a ba, fatawa ce ta halin wani, saboda maɗaukakin halin da ya suke ciki, duk abin da ya ji yana tuna Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ɗaukaka ne na hali, bai da alaƙa da hukuncin abu a shari'ance, kuma shi yana da alaƙa da ɗaiɗaiku ne, ɗaiɗaikun mutane. Da yawa daga magabata za su ji baitin Majnunu Laila, Majnunu Laila shine makamanci wannan baitin Majnunu Laila, sai su suma ko su mutu. Baitin Majnunu Laila fa, mutum yawa budurwansa waƙa, mutumin banza, mutumin duniya ya yi wa budurwansa waƙa, amma suna ji sai su mai da ma'anan cikin Allah, sai su faɗi su suma ko su mutu nan take. An fahimce ni? To wannan ɗaukakan makami ne, ba a gina hukuncin shari'a da irin waɗannan ahwal ɗin. Ina fatan mun fahimta.
Saboda haka a ‘yan uwa, mu ƙara kusantan addini, mu ƙara nisantan wasa. Hanyar wasa, turuqul jiddi ghairu turuqil mizahi. Ko? Hanyar wasa daban, hanyar gaske daban. An shagala da wasa ƙwarai al'umma, an shagala da wasa ƙwarai, kuma ana ɗauka wannan wasan addini ne. Wallahi ba addini ba ne. Wallahi ba addini ba ne. Sai dai wato kamar yadda na faɗa, wato malamai suna bambantawa a hali da hali. Don haka idan kasancewan kai ka ji Alƙur'ani, misali yanzu zan sauko zuwa ga ɗaiɗai ko in bayani, ka ji Alƙur'ani 7 bisa 10 lokacinka, ka ji ilimi da zikirin Allah 2 bisa 10, ba laifi ka ɗan yi istijmam da jin wata ‘yar uguniya ko wani ɗan sauti wanda ba zai ba wancan shagaltarwan a cikinsa na 1 bisa 10, don ya ƙara maka ƙarfi da nishaɗi. Ina fatan mun fahimta, ya ƙara maka ƙarfi da nishaɗi na dawowa da ci gaba da jin Alƙur'ani da jin zikirin Allah da jin. An gane me yasa ba zan iya cewa haramun mutlakan ko halal mutlakan ba? So ya danganta yaya tarbiyyar mutane suke. Don haka dan ma ka ji wani bawan Allah kila ko an ce ya zauna ya saurari ma'azaf, kila wani mutum ne wanda kuma ba a son rayuwa ta zama dukanta ba ɗan wani abu mai nishaɗantarwa. Shine hadisin na Aisha da masu wasan Yaman yake koyar da mu. Shine hadisin law tadumuna alal halatin lati taqumuna indi ko takununa alaiha indi yake koyar da mu. Ba a so, ana son ya zama mafi yawan lokacinka zikiri, karatun Alƙur'ani, amma a ɗan sami wani ɗan lokaci kuma na tarwiha. Duk da in makami ya zama ɗaukaki, to sai ya zama rawihna biha ya Bilal, sai ya zama shi ma tarwihan cikin zikirin Allah kake samun sa. Wannan kuma shi ma ɗaukakan makami ne, shi ma ba za a yi fatawa da shi ba, don ba shi ne abin da mafi yawan mutane suke kai ba. Ina fatan mun fahimta. Don haka kiɗa a asalinsa ba haramun ba ne, ifrati a cikinsa da yin wasu nau'o'insa wanda suke isaran gariza su haifar da cakuɗan maza da mata da abubuwa makamantan wannan, wannan duka za su zama haramun. Kuma ka san ma dai akwai abubuwa da ake haramta su wanda ake kiransu muharramatul wasa'il. To shi kuma muharramatul wasa'il dama ba su daidai da muharramatul maqasid. Duk in an ce ma abu muharramul wasila ne, to a wajen da yawa daga malaman usul to yana daidai da a ce makruhi ne. Saboda wato shi ba shi kansa ne yasa ya zama haramun ba, dan abin da zai kai zuwa gare shi ne. Saboda haka ya danganta abin da zai kai zuwa gare shi nan ma'inna ne sai ya zama wasila, ko mazinna ne sai ya zama zari'a. Wannan karatu ne kuma na almajiran ilimi. Ina fata an fahimta. Wato abin da zai kai zuwa gare shi tabbas tabbas in an wannan kiɗan sai an yi wannan raye-rayen da cakuɗan maza da mata da sauransu, ya zama ƙaulan wahidan haramun. Ko ka a'a ba tabbas ba ne zai yuyu a yi, zai yuyu ba za a yi ba. To ya zama za a haramta gwargwadon abin da zai haifar na cuta ɗin. Ina fatan mun fahimci wannan. Wannan shine gaskiya ƙaul mafi dacewa. Da yawa daga malamai a wannan zamanin za su ce mai ƙaulan wahidan haramun ne, ba za su tafi zuwa ga tafsili ba. Wasu kuma za su ce ƙaulan wahidan mubah ne, ila su ɗan yi tafsili. To amma kaga in ba a tsaya an yi wannan bayanin ba, akwai cutarwa, saboda abin da al'umma ta sami kanta a ciki yanzu, wanda yake bayyanannen abu ne. Da yawa daga wanda suke malamai da almajiran ilimi da sauran sun yi nisa da wannan, amma da yawa daga al'umma ta zama garika, watan ta nitse cikin kaɗe-kaɗe da sauran makamantan wannan. Kuma ina so in gaya mana wani abu, amma lokaci ba zai taimake mu ba. Wato ko abu mai kyau ne, ko Abu mai kyau ne, idan aka wuce ƙa'ida da shi yana komawa mara kyau. An fahimta? To a bini bashin wannan bayanin. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.